Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Benin. Halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar Benin bayan yunƙurin juyin mulkin da aka yi a halin yanzu, wanda da yawa mutane da yawa ba su san abin da yake faruwa ba dangane da batun wannan juyin mulki da aka yi yunƙuri, wanda har mutane da yawa sun ji sanarwa da dakarun sojojin ƙasar Benin suka yi a kan cewa sun yi wa shugaban ƙasar juyin mulki. Sai kuma bayan nan hakan ya canja batu, domin kuwa a kodayaushe wasu da yawa tunanin da suke shi ne a yanzu haka dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar su ne suka janye wannan ƙuduri na juyin mulki. To a halin yanzu ba su ba ne ba, kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji dalilin da ya sa dakarun sojojin ƙasar Benin ɗin ba su yi juyin mulki ba a jiya. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, asiri ya tonu dangane da batun yunƙurin juyin mulki da aka yi a ƙasar Benin a jiya. Kamar yadda kuka sani, a halin yanzu mutane da yawa sun samu labarin cewa an yi juyin mulki a ƙasar Benin, sai kuma wasu suka yi ta bayyana cewa juyin mulkin bai yiwu ba, domin kuwa wani gagarumin al'amari da ya faru ya hana juyin mulkin. Babu shakka mutane da yawa, duk wanda yake bibiyar labaran ƙasar Benin ya san cewa an yi sanarwa akan cewa dakarun sojojin ƙasar Benin ɗin sun yi juyin mulki. Kwatsam kuma sai mutane suka ga wani labari na daban na cewa ba a yi juyin mulkin ba. To mutane da yawa ba su san abin da ya faru ba. To a cikin kaso 100 a cikin juyin mulkin an yi kaso 50, kaɗan ne ya rage ana yunƙurin a ƙarasa juyin mulkin. Kwatsam kuma sai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tura dakarun sojojinsa zuwa ƙasar Benin ɗin, wanda su ne suka hana juyin mulkin a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken rahoto, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu dangane da batun ƙin juyin mulkin da aka yi a ƙasar Benin ɗin. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu.
Yanzu wani ɗan uwa ya turo min da wannan bidiyo akan cewa karɓe wannan fa an faɗa ne, dan dai murya ba zai yi a saka ba saboda ba sautiya ce turo, akan cewa yanzun nan a daren nan ana nan ana fa artabu sosai a cikin Kwatano. Nan sojojin Faransa sun sauka da su ake ta bugawa. To da wannan, dan Allah 'yan uwa ku yi musu addu'a, Allah ka sa Rasha da China a daren nan su taimaka su taso jirage su zo su taimake su. Allah ka sa wannan sojojin da suke ƙoƙari su yi kira da gaggawa, Rasha ce kaɗai za ta danno a cikin daren nan wannan artabin ya tsaya. Wallahi suna ganin jiragen sojojin Rasha za ku sha mamakin labarin da za su gani. Babu dodon Faransa a duniya irin Rasha. Allah ka ba su ikon da Rasha ta zo ta taimaka musu. Allah ya kintsa musu fasaha dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka dubi mutanen nan su yi tunani maza maza, waɗanda suka yi kuɗin nan su kira Rasha ta zo ta taimake su a cikin wannan daren. Yanzu yake gaya min akan cewa an ma yi kira 'yan ƙasar gobe gaba ɗaya su fito titi. Daman haka ake yi ai. Su ma ai 'yan Nijar haka suka yi. Allah ya taimake su.
To, Ubangiji Allah ya kare mutanen Benin. Allah ya bawa mai gaskiya nasara. Allah ya sa wannan sojoji da suka karɓi wannan ƙasa za su 'yanta mutanen Benin daga hannun mulkin mallakar Faransa. Idan muka kalli strategy na ita ƙasar Benin, ƙasa ce wadda take da matuƙar amfani, take da matuƙar tasiri. Tana da iyaka da ƙasar Togo, tana da iyaka da ƙasar Niger, tana da iyaka da ƙasar Burkina Faso, tana da iyaka da ƙasar Nigeria. Na ƙasa ce wadda kamar idan ya zama cewa suna da kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da Niger, to Niger za ta fitar da kayanta ta ƙasar ya shiga teku cikin sauƙi.
Haka zalika idan suna kyakkyawan alaƙa da Burkina Faso, Burkina Faso ta fitar da kayanta cikin sauƙi ta ruwa. Ga kuma duk da cewa ƙasar Mali tana da iyaka da ita da Cote d'Ivoire, tana da iyaka da wasu ƙasashe da suke da bakin wanda suke da iyaka da ruwa. To amma dai Benin kamar santa ce mai kyau mai sauƙi. Santa ce wanda idan kuka tsaya kuka kalla, ku kalli ita Burkina Faso an yi juyin mulki, Niger an yi juyin mulki, Mali an yi juyin mulki. Da kamar dai tana ƙasa tana a dabo. To yanzu ga ita kanta Benin ɗin ta shiga list. Da haka Nigeria is under probability. Da haka komai za ta iya, Najeriya za ta iya, ko kuma in ce waɗannan mugayen irin bala'in za su iya yin babu abin da ba za su iya ba ganin cewa kada a kau da mulkin Benin domin santa ce mai kyau. To amma Allah ba azzalumi ba, kuma Allah ya waiwaye adalci ne a yanzu, yana yaƙi da zalunci, adalci ne ke hawa kan zalunci insha Allah. Wannan wani rahoto ne da ke nuna cewar Najeriya ta tura fighter jet a ƙasar Benin domin su taimaki su waɗancan ɓangaren mulkin shugaban ƙasa kenan, wanda a yanzu haka yake hannun su wannan 'yan gwagwarmaya masu karajin ƙwatar 'yancin ƙasar ita Benin. Ta tura su a matsayin cewa shugabar ECOWAS ta tura sojojin ECOWAS. Tabbas ta tura.
Alaikum, ga 'yan jarida nan ɗan gwagwarmaya na gaske irin su Jason Hinkles ɗin sun fara magana. Suna magana akan me isa daman Tinubu yana da waɗannan sojojin, yana da wannan fighter jet ɗin, bai yaki Boko Haram ba, amma je yana bambame Kwatano. Suna nan fa suna ta kai hari Kwatano, ana artabu, sun tura sojoji. Mu yi musu addu'a mutanen Benin, in Allah da sai sun ci nasara, in sa Allah sai sun ci nasara. Duk duniya kuna kallo, har daga America an ce za a zo a kawo muku ɗauki saboda kun kasa da 'yan ta'adda. To me amfanin America ta ce za ta shigo ta taimaka muku da ta'addanci ba, har kuna cewa su zo su taimake ku da kayan aiki da makamai? Ba kunya ba tsoron Allah, sabon sojan da aka naɗa hafsan hafsoji ya zo majalisa ya ce ba su da kayan makamin da za su yaƙi 'yan ta'adda. Haka bai gaya mana. Ba su da kayan makaman da za su yaƙi 'yan ta'adda, amma kuma suna da kayan makaman da za su iya yaƙan sojan wata ƙasa. Wannan wani irin abu ne? Sun je suna babbake barak ɗin Benin, alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai Benin ta ci nasara, sai sojoji sun samu nasara kin sun kifar da gwamnati. Tsoron da kuke ji kuma sai ya zo kanku. Mu zuba da mu da ku, muna nan muna haɗa, muna gaya wa Allah, muna haɗa ku da Allah, muna haɗa ku da Allah. Mun san da mun ku san Allah ba, wallahi ba ku yarda da shi ba. Kuna faɗa a harshen ku ne kawai na siyasa, kuna faɗan Allah ne, amma ba ku yarda da shi ba. Da ku da 'yan siyasan Larabawa, shugabannin Laraba da na shugaban Turawa, duka artist ne. Mu mun sani duka ba ku yarda da Allah ba. 'Yan ba Allah ne ku. Rigar musulunci ko kuke shiga da sunan kuna kishin musulunci. Ma marasa tsoron Allah, azzalumai. Da zuciya da take da adalci, musulmi ƙwarai ce, ba ka same ta tana wannan mummunan zaluncin ba. Haka shi ma duk kiristan kirki da ya yarda da addinin da yake na kirista, an hana shi zalunci, ba zai zalunci ba. To ina kuka samu wannan zaluncin? Daga iyayen gida da iyayen gidanku su Fir'auna, su ne a nan kuka gaji wannan zaluncin, kuke addaban mutane da shi, macuta, azzalumai, masu bauta Turawa kawai. Ku dinga kwashe arzikin ƙasar ku kuna lafta wa Turawa. Gari lukui lukui, ba a ɗauke wuta, ba ɗauke ruwa, ba sauro, ba accident. Ka dinga ganin kamar ba a cikin wannan duniya kake ba tsakaninka da su. Duk mutumin da ya je ƙasar Turawa ya da Afirka, wallahi talla zaka ce wata kaunin ce da wata kaunin, gaba ɗaya kamar ba a duniya ɗaya muke rayuwa da su ba. Amma wannan wani irin zalunci ne? Eh, wani irin zalunci ne? Me yake damun ka kai talaka? Duk wannan abin da muke faɗa kullum muke hanguwa, muna gaya muku san ciwon kanku ne. Arzikin da Turawan suke rayuwa naku ne, arzikin ku ne. Gashi nan har irin waɗannan matasan Turawan kullum abin da suke gaya muku kenan. Ana tausayin ku Afirka, an san ku bayi ne, da ku da bayi duk ɗaya ne. Da ku da bayi duk ɗaya ne. Ƙasashen Turawa da ƙasashen Laraba abinci baya cikin damuwa. Ka je ka ga yadda aka ga kaza tana yawo a shara. Ka zo ka ga bakin shara an aje buhun basmati, shinkafar basmati ba a santa, an so wata. Abadan Allah. Ka zo ka ga kayan ɗaki ɗan ƙasar waje wanda a Najeriya sai dai ka gani a gidan mai kuɗi, an sa miliyan 1, miliyan 2 an siya. Ka zo ka ga an fito da shi, za a zo a sa wani. Ko kuma mace wata ta zo ta miki waya ta ce kuɗin mota kawai zaki sa, ana roƙon ki ma ki je ki sa 50 riyal ko miya, ki je wata Balarabiya za ta fitar da kayan ɗaki, ki je ki raba su da shi. Sitar kiran ka, ka zo ka kwashe. Wani ma an sa bai shekara ba, za a ƙara sa na sabuwar shekara saboda tsabar wadata. An ci an ƙoshi, ƙona kuɗi kawai ake a banza. Kai kuma an barka kana ta fama da kafin na kafinta ma ya gagare ka, katifa ma wani ta gagare shi. Ba wani irin zalunci ne, yan uwa? Yaya zuciyarka take? Ka dinga ji saboda kana tare da wani siyasa yana baka kuɗi ba ka dinga jin tausayin al'umma ka ba. Me yake damun mu? Eh, wannan ba koyarwar addinin Annabi Muhammadu ba ne wallahi. Annabi mai aminci ne, Annabi rahmatul lil alamin ne, Annabi baya son zalunci, Annabi adali ne. Babu abin da ke cikin addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam face cike yake da adalci. Annabi ya haƙura da jin daɗin shi a Maka saboda ya sanar da kai Allah kuma ya samar maka da adalci. Ya zauna, aka kore shi daga gidan shi, suka tafi can nesa a bayan gari, suka rayu, suka dinga wahala, suka haƙura da dukiyarsu da mulkinsu da komai saboda kai yau ka samu addinin kuma ka samu adalci.
Amma an shigo an lalata maka addinin, an lalata maka rayuwar jin daɗin ma da sunan kuma addinin Annabi Muhammadu. Ana kirkirar maka shi a matsayin sunan addinin zalunci, kai kuma ka yadda shi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda ka saurari waɗannan labaran a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka juyin mulki a ƙasar Benin zai iya tabbata nan gaba, duk da dai a yanzu haka juyin mulkin bai yiwu ba, amma wasu da yawa suna ganin cewa tabbas nan gaba juyin mulki za a yi shi a ƙasar Benin, domin tunda har aka riga aka fara haka, to tabbas sai an yi juyin mulki tukunna mutane za su samu kwanciyar hankali a ƙasar ta Benin. Wasu da yawa daga cikin ƙasar Benin ɗin suna so a yi juyin mulki, wasu kuma da yawa daga ciki ba sa so a yi juyin mulki. Kamar yadda a yanzu haka kai ma mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Benin kana ɗaya daga cikin waɗanda ba lallai ne suna so a yi juyin mulki ba. Haka zalika kuma za ta iya kasancewa kana ɗaya daga cikin waɗanda kake so a yi juyin mulki a yanzu haka, domin mutane da yawa sun bambanta da ra'ayinsu. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Benin, wace shawara za ka bayar dangane da wannan yunƙurin juyin mulki? Haka zalika kuma kana so a yi juyin mulkin ko kuma ba ka so a yi? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin kuwa na san cewa mai sauraro dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan wannan lamari da yake faruwa a halin yanzu. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.